إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، 'yan uwa musulmi wanda suka yi tattaki tun daga wurarensu, ungoyinsu, suka halarto wata babbar wato ainihin lacca da za a gabatar da ita a nan wannan masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, a ne mana sallama ta addinin musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kamar yadda aka abu nan, yau 23 ga watan Rajab, wanda wannan watan Rajab wata ne na Allah, amma su kuma ‘yan katsuro watansu ne da suke kare can wa'insu abubuwa nasu na bidiyoyi. Sai an zo 27 ga watan Rajab ɗin da za ka ji ana ta wa'insu maganganu na Isra'i da Miraji wanda ba dalili, ma anzalallahu biha min sultan. To yau dai 27 ai da uku ga wannan wata na Rajab, shahrullahi Muharram, wanda ya daidai da watan Turawa, watan yan albashi, wato ainihin 7 ga watan yan albashi na nawa? Watan na nawa? Na uku. A wannan waje mai albarka, a wannan rana mai albarka, na'am, wacce za a yi wato ainihin sukuwa, a yi bayani, a yi alhairi, a yi bala'i, bala'an hasanan dala, bala'an hasanan. Saboda haka yau za a yi bala'i. Domin topic din ta ba jana'iza za ta ce ba, binne yan gogo. Ku gyara wannan topic din, ba jana'izar yan gogo ba, binne yan gogo. Ko jana'iza tana da akan shari'a take. Wayannan za a yi jana'izar su, binne su kawai za a yi shi kenan. Domin an riga an yi su kuwa, an yi zamiya, an yi kaza, an yi kaza, kawai yanzu abin da ya kashe magana za a yi shi kenan, an binne su. Domin magana ce ta ƙarshe, an riga an gama. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya baje wani wata kanisa, wata coci a wato ainihin a Kaduna, coci ta arnan koye, ya baje ta. To ya kamata a ce wannan ma ya an gama. Duk da dai cewa mu namu shi namu muka yi, saura hukuma kuma ta je ta baje kamar yadda aka baje a wato ainihin a wuraren da yake a Kaduna na irinsu irinsu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya wa malam tawfiki, ya datar da malam. Allahumma waffiq, Allahumma yaffiq lima yaqul, innaka sami'un qaribun mujibud da'wa. A mai mana lacca ba sai an yi bayaninsa ba. A Sheikh Musa Asadu Sunna, Asadu Sunna, Asadu Muhammadin Rasulullah, Asadullahi. Domin aka ce mutum Asadus Sunnah ne, mana asad wato zakin Allah ke, zakin Muhammadu Rasulullah. Don saboda kariya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masa tawfiki, ya kare shi da kariyarsa, ya ba shi wato ainihin dama don a samu wato a samu a wato ƙaru da wannan lacca da za a gabatar. Wal yatafaddal shaykh mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام.
والدين بأهل السنة القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، ينقوى وإن سكتارو أو أن مسلاتي أو أن اللوكتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ne ga watan Rajab, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu shekara 2021, a cikin wannan gari na birnin Kano, a 27 na ce ga watan uku ko shekara 2021, a wannan gari na jihar Kano, a cikin wannan wato ƙasa ta ma Najeriya, a wannan masallaci da ya fi shahara da masallacin gwagwarmaya, masallacin marigayi Sheikh Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. A inda wani lokaci idan muka aika saƙo yake kaiwa har zuwa ga kunnen wanda muke so mu isar wa saƙon, ba saƙo ba yana ji. A kowa ya sani cewa mun so a ce muƙabala da aka shirya ta titsiye za a yi yau da tuhuma, yau ne ya kamata a ce an yi ta. To amma kuma a tsarin Allah bisa ga mata sha'una illa an yi sha Allah. Mutane sun zo da ƙirƙiran ƙarya akan matar Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Wanda suka zo da ƙirƙiran ƙarya akan matar Annabi wata zama'a ce daga cikin ku. Allah ya ce kada ku yi tsammanin sharri ne, alheri ne. To muna roƙon Allah, tsaikon da aka samu, Allah ka sa kada ya zama sharri gare mu, Allah ka sa ya zama alheri gare mu. Wannan shine roƙon da muke wa Allah. In ba dan haka ba, da yanzu qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, da yanzu an riga an gama. Ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba. Wallahi summa tallahi summa tallahi, da an zauna da mutumin nan yau, wallahi da magana nan ta zo ƙarshe. Wani jiya Malam Abdulaziz Idris na Bauchi ya yi program a shafin Sarki Zaki da yamma. Wani ɗan kogo ya bugu hadisin cewa anna mar'atan ja'at ila nabi ta'aridu alaihi nafsaha. Kun san hadisai ne guda biyu mutumin nan ya ɗauko ya haɗa. Ɗayan shi al'imamu Muslim ya kawo shi babin da ke maganar mace ta bujiro da kanta ga mutumin kirki idan yana so ya aure ta. A ƙarƙashin wannan ya kawo dogon hadisi sama da wannan, cewa wata mata ce ta zo ta tsaya gaban manzon Allah, ta ce: ya Rasulallahi, gashi na zo, in kana so naka aure ni. To wannan hadisin ne shi wancan yaro ya zo shi ma ya masa wannan mugun fassara. Sai aka ce to ya karanto hadisin, sai ya gangare qad ya alamin lahu alladhina yatasallaluna minkum, sai tasalluli kawai sai ya gudu ya ki karanto hadisin. Shine sai Malam Idris ya ce to kaga yadda shi yanzu ya zo ya haka, aka ce ya karanto hadisin ya gudu. To da an yi zaman a yau shine abin da za a yi wa malaminsu.
Ya faɗi kalma kaza, ya ce malaman hadisi ne ke zagin annabi, shi yana korewa ne. Ga Bukhari ga Muslim, sai ya nuna inda kalmar take. Wajen fassara da Hausa ya amfani da kalmar zina da kalmar fyaɗe da kalmar luwaɗi da kalmar bunsuranci, kuma ya ce malaman hadisi ne suka faɗa. To matsalar tana da sauƙi. Bukhari na nan, Muslim na nan, wanda kowa ya halarci lakcar jiya. Ɗaya daga cikin wanda yake da alaƙa da gidan ya zo ya ce babansa su ya bar ma matsalar karatun Bukhari, kuma ya karantar da shi Bukharin nan, kuma ya ce shi yana da ijaza ta ya yi karatun Bukhari. Mu da aka gama karatu ya faɗa min ni da shi, ya ce yana da ijaza ta karatun Bukhari daga hannun Malam Nasiru Kabara har zuwa ga al'imamul Bukhari, ɗalibin al'imamul, wato al'imamul Farabri, ɗalibin al'imamul Bukhari. Ya ce kuma su ba su ji malam yama Bukhari wannan fassarar da yake mata ba, wanda shi kuma a tarihinsa ba inda ma ya koyi Bukhari, siyan saye nazari a kasuwa yake karantawa. Wannan shine abin da ya faru. Na ce to bai fita daga ɗayan uku. Su Shehu Abdullahi da ɗan uwansa Shehu Usmanu sun karanta Bukhari da Muslim. A littafinsa Sauƙul Umma ya faɗa a muƙaddima, ya ce yana da ijaza ta karatun Bukhari sama'an. Sama'an ɗin nan shine Ibn al-Hajj. Ibn al-Hajj kuma duk wanda ya bibiyi rayuwar su Shehu Usmanu ya san malami ne da ya je Makka da Madina a wancan lokacin ya koyi ilimin hadisi ya dawo. Ta hannun su Ibn al-Hajj, Shehu Abdullahi Gwandu ya ce bayan sun dawo sun kai ziyara ga malam wato Jibrila, sun je karatun Bukhari wajen malam Ibn al-Hajj. Ya ce lokacin Shehu Usmanu ne yake karatun Bukhari, su saurara suke har aka gama. Da aka gama sai da ya waƙe isnadin da suke da shi na karatun Bukhari tun daga kan Ibn al-Hajj har zuwa ga al-Imam al-Firabri, ɗalibin al-Imam al-Bukhari. Da ya zo zai gina Sauƙul Umma, sai ya ce to zai kawo hadisan Bukhari ne da Muslim, saboda Bukhari yana da shi ijaza sama'an, Muslim kuma yana da shi ne ta hanyar ijaza ba sama'an ba. To ɗayan uku zai faru: da babansa da ya haife shi, da Shehu Usmanu, da Shehu Abdullahi Gwandu. In ma ya zamanto yanzu ya yi karatu da bincike da tsoron Allah shi ya fi nasu ɗaya, shi ya sa shi yanzu sai ya gane abin da ba su gane ba a ilimi, ko kuma ya zamanto da karatunsu da bincikensu da tsoron Allahnsu su nasu ya fi nashi, shi yasa su ba su karantar da mutane haka ba. Ko kuma ya zamanto ɓannan nan da yake faɗa akwai a littattafan nan, da babansa da Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu, wanda da ya zo a cikin Sirajul Ƙari, abin da ya fara wa Bukhari title da shi shine sahihuhu ba'ad al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi mu'awwalu kitabu sayyid al-wara zabu anhu bima yaqulu wal kazzabu. Haka ya dinga faɗa yana yaban littafin al-Imam al-Bukhari. Ko dai ya zamanto su ma sun karanta bannan nan da yake faɗa akwai ta a ciki, sun gani, amma suka ha'inci al'umma, su ma suka ƙi faɗa musu. Shi ya zo yake faɗar ga ha'in ga abin da ke ciki. Kaga sun ha'inci al'umma. Ko kuma ya zamanto yanzu shine maƙaryaci, maciyin amanan al'umma. Cikin uku dole akwai ɗaya, dole akwai ɗaya a ciki, wanda na san duk mai hankali za ka fi kyautata zaton cewa ba za a tuhumci su Shehu Usmanu da su Shehu Abdullahi ba da babansa da cewa sun ci amanar ilimi, sun ƙi faɗa wa al'umma. Amma shi a kusa-kusa nan ma mana tuhumarsa da ha'inci da cin amana. Da haka lakcar da muka so mu yi asali yau ita ce, kamar yadda malam ya ce, binne yan kogo. To mu jana'izar da muka so mu sa mata suna wacce za mu yi ta da baƙin likkafani, ba farin likkafani ba. To amma Allah sai ya kaddara an ɗaga, kuma muna nan muna jira. Wani ɗan Shi'a jiya da malam Idris Abdulaziz ya yi program a Rasulun Amin a shafin Sarki Zaki. Ya zo ya bashi kariya, amma kafin ya gama sai da ya cin karo, tufka da warwara a ciki. Ina rantse muku da Allah, maganganun da yi, wallahi in za a kawo mukullin aljanna a bashi a ce in ya kare ya shiga, na rantse da Allah ba zai iya shiga ba. To shi yasa mafi sauƙi shine yanzu ai ɗazu nake samun rahoto cewa shi wannan lauyan da aka ce ma'aruf ne, wanda ya zama majahul a gurinmu maimakon ma'arufi ya zama majahuli. To bincike ya nuna cewa yana da alaƙa da Shi'a ne, shi yasa ya ruga da gudu ya je ya kai ƙara kotu. Dama ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Sannan magana ta biyu da ya faɗa cikin maganganunsa, cewar da ya yi, ya yi bincike ya gano shi ba za a tsorata shi ba, 75 na gaskiya yana tare da wa? Kashi 25 ne yake tare da sunna. Ku duba ku gane cewa abin rashin mutunci ne. Yana hawan kowa, amma har yanzu yana ƙaddara babansa a matsayin malami, ko da ya masa wasu abin da ya rubuta a rubuce. Ya taɓa fitowa ya hau kan babansa ya ce babansa mutumin banza ne, babansa maha'inci ne, babansa ɗan iska ne? Ya taɓa fitowa haka? Bai taɓa yi ba. To yanzu ai akwai wanda Allah ya ce wa akharuna murjauna li amrillah in ma yu'adhibahum. To menene da ma'aunin da Allah zai kalla ya makuwa hisabi da shi a lahira? Shine ka'ida ce ta innal hasanati yudhibuna sayyi'at. Kenan yanzu yayin da babansa ya bar duniya, shi bai faɗa wa mutane cewa 75 na gaskiya mana hannun Shi'a, 25 ne ke hannun sunna. Ya fahimci cewa wannan ɓangaren na sunna a nan zai tafi, 70 a nan ya tafi. Kaga kenan yanzu babansa ya mutu ya koma zuwa ga Allah, 75 cikin 100 na gaskiya ya kubuce masa, ya tafi da nawa? To idan akan wannan ma'aunin Allah zai masa awo a lahira, ina Allah zai saka mahaifinsa? Warai dukkan kunan ɗalibai, duk wanda ya karatun boko ya sani jarabawar da ake neman maki 100, wanda dama a cikin 100 in ka ci 70 ko 75 ɗin kana iya haihuwa ko? Don Allah, duk ɗalibin da ya je ya zauna jarabawa ya ci maki 25 cikin 100, ya faɗi ko ya wuce? To wannan in an ɗauki wannan fomalar tasa, to in an je lahira idan akan wannan Allah zai wa mahaifinsa mu'amala, to ba sai an faɗa maka ba. In akan wannan ma'aunin zai masu Shehu Usman dan Fodiyo ma'auni da su Shehu Abdullahi, ba sai an faɗa maka inda Allah zai kai su ba, ba sai an faɗa maka ba. Shi da kanshi ya buɗe ramin cewa ga inda za a kai su. Da haka mutane su yi haƙuri. Zan ɗauki aya ƙwaya ɗaya ne kaɗai cikin Suratul Hajji, aya ta 38, ayar inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla kawwanin kafur. To wannan ayar kaɗai nake so in yi bayani akan ta gwargwadon yadda lokaci zai tsaya. Ga ɗan uwa hamshakin babban malami, masanin lugar Larabci, masanin hadisin Annabi Muhammad, ƙwararre a yaren Hausa, shine Shekul Arab, ya halattu wannan guri. Tunda da ai duk wanda kaga yana karantar da Muqamatul Hariri, ka san ba a ajiye ko ya tabe yake a ina ya kore ta yawa. Kuma dan ka gane cewa abin da ake an shirya masa, ai karatun da yake na muqama ba kowa yake yi shi ba. Wani lokaci ɗaliban ba a online ake karatun ba. In ka ce fassara ba daidai ba ne, ka zo ka gyara mana. Eh, to wannan ayar ita kaɗai za mu ɗauka. A Allah Maɗaukakin sarki da ya ce inna Allah yudafi'u, Allah yana yin kariya. Za mu ga ayar ta fara da uslubi na inna, harafi na nasaba da taukidi. Sannan ga lafzul jalala a matsayinsa ismu inna. Inna Allah yudafi'u.
Allah yana kariya. Fi'ilin dafa'a a nan wajen, yudafi'u mudafa'atan wa difa'an, ba yana babinsa ba ne, domin mun san idan fi'ili ya zo akan wazani fa'ala, daga cikin ma'anarsa ya dullu alal musharaka, yana nuni akan musharaka ta ɓangare guda biyu. Kaman a ce wato a sharaka, wanda ya nuna musharaka ne tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren. Kamar daraba, yana nuna cewa doke-doke aka yi tsakanin wane da wane. Kamar khasama, yana nuna faɗa in faɗa aka yi, wannan ya faɗa, wannan ma ya faɗa. Amma a nan wajen yudafi'u ba yana babansa ba ne na wato musharaka baina ne, a'a. To fi'ilin inna Allaha yudafi'u, yana kariya, akan kawo fi'ili a wannan babin li yadullu alal mubalaga, dan ya nuna cewa abun mubalaga ne. Kamar yadda za mu gani a Qur'ani ayoyi da dama Allah yana kawo shi, wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. To yuhafizuna bai babin sana mufa'ala wajen musharaka tsakanin mutane guda biyu, mubalaga ne. Irin wannan za mu ga yana zuwa a Qur'ani irin su man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu. Da haka nan fayudha'ifahu ba wai musharaka ba ne bayna sunaini, a'a, yana nuni ne akan mubalaga, Allah zai ninninka maka da yawa. Shi yasa an baka gane ba wani gurin idan ya zo fayudha'ifahu sai ya ce adhafan kasira, ninninkawa mai yawa. To yayin da ya kawo lafzul jalala a matsayin ismu inna, sannan aka kawo wato yudafi'u anil ladina amanu, Allah yana kariya ga waɗanda suke masu imani ne. To wayannan masu imanin sai mu fara yin waƙafa a kansu matsaya farko. Su wane ne masu imanin farko? Wannan a'a tambaya ce da ba ni ya kamata in ba da amsa ba ko kai mutum tafi ƙur'ani yana da amsa ko bai da ita. To yanzu ba wai ɗaliban da suka yi karatu gaban Annabi Muhammad ba, Shehu Usman ɗan Fodo nan shekara 200, akwai rabin baiti da ya kawo a wannan yaƙin kawai. Da ya faɗi rabin baiti, yana baka labari kusan mutum wajen 4,000 aka kashe. Yana cewa alahafi li'amrin shabahu alhammu wal asa bilaili tamami was sabah ila al masa li faqd akhi la'im madaw fi jihadihim bi tsuntsuwa ba'du fi qirari wa alwasa. To wannan rabin baitin da ya faɗa ya ce bi tsuntsuwa ba'du fi qirari wa alwasa, yana faɗa maka a yaƙin kirare da alwasa da tsuntsuwa kusan mutum 4,000 suka mutu a wannan yaƙi. Wannan jama'ar da Shehu Usmanu ya yi amfani da ita wajen yada addini a nan area. Shin yanzu wannan jama'ar da Shehu Usmanu ya yi amfani da ita a nan yankin namu na Najeriya da wasu yanki na ƙasashen Afirka suka yada addini, shin ɗaliban Shehu Usmanu da suka dafa masa yada addini sun cancanci zagi? Idan ɗaliban Shehu Usmanu da suka yi wannan yaƙin ba su cancanci zagi ba, to ɗaliban annabin kuma da suka kawo su Shehu Usmanin addinin ba su ne min babu aula. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala hini fataratin min rusuli, lokacin da ake kamfa da tsanani na buƙatar manzanni na Allah. Annabi ya ce ko da Allah ya aiko ni ya kalli Naufal, su ne waɗanda Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala. Allah sai ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. A cikin wannan yanayin rayuwa ta hargitse, ta koma kamar kashin dankali, ko ƙanana su taushe na sama su taushe ƙanana, haka ake. Ana cikin wannan yanayin sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan yanayin ne Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah ya yi baiwa ga masu imani, ya yi musu alherin da ba za su iya biya ba. Mannu Shine a yi maka alherin da ba za ka iya biya ba. Shi yasa za mu ga Alfazazazi yana faɗa, yana cewa atubsiru am gata basira ta kalkaza, sai ya ce sadaya Rasulullahi Ahmad fauqaza idza shi aminhu alkhairu lan yam'a an idza. Sai ya ce badi'us sajaya fa huwa bazlun wala aza wa mannun wala mannun, sallallahu alaihi wasallam. Wa mannun zai maka alherin da ba za ka iya biye shi ba, wala mannun kuma annabi ba zai maka gori ba, sallallahu alaihi wasallam. To yadda idan annabi ya maka baiwa baka da abin da za ka iya biyan shi, idan kuma ubangijin annabin ne ya baiwa ba, kaga shine min babu aula. To Allah ya yi baiwa ga masu imani, id ba'asa fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya turo manzo daga cikinsu. Akwai wani mara kunya, shi yasa ai nake ce musu maganan debate da kuke ta, ai akwai waɗanda da yawa sun bubbugo min waya, wasu ba shiri. Ina zaune wani za ga ya bugo waya ya makale, ya je hoton baya, ka san ɗauka zai sai ya ɗauka. To abin da yasa ba sa fito muku da waya, ko mutum ya bugo waya ya shirya bari ka faɗi wata magana ya ɗauka ya yaɗa, in kuka tattauna da shi, shi ma ya san abin da ya ɗauka ba zai yaɗa ba, sai ka ji shiru, sai ka ji shiru. Muka ɗauko matsalan faƙul ta'ala na da abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana, sai ya ce nafsu rasulillahi, nafsu Ali huwa nafsu rasulillahi. Yana ce masa ai ba matsala ba ne. Na farko dai kalman annafsu alai tana zuwa da ma'ana guda tara. Na ce mai ka sani ko baka sani ba? Na ce bai sani, bai sani ba. Na ce to in baka sani ba zan faɗa maka. Yana cikin ma'anan annafsu a ƙur'ani yana zuwa da ma'anan Annabi Adamu kawai. Shine ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Na kawo masa sai na ce masa to tunda ka ce nafsu Ali huwa nafsu rasulillahi da wannan ayar, na ce to ya za ka yi da wannan ayar laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim? Kenan nufusus sahaba ita ma huwa nafsu rasulillahi. Na ce inda wannan shine dalilin ka, to tunda ai nafsu nafsu ne, to fassara wannan ayar da wancan. Haka ya kamata. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To Allah ya yi wa wa'annan masu imanin baiwa lokacin da ya tayar da manzo a cikin su, ya tlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga duk wata ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau, wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su littafi. Shi yasa muka ce har duniya ta tashi, ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallama makarantar da suka fito ta samar da mahaddata ƙur'ani har duniya ta tashi, ba malamin da zai kafa tsangaya ya samar da mahaddata ƙur'ani kamar na makarantar. Don dalili kamar haka. Na farko dai shine malaminsa Annabi Muhammad. Duk duniya ko idan aka miƙe za a yi alfahari da malami, idan wanda ya zauna gaban Annabi ya miƙe, ba wanda zai ƙara miƙewa a duniya, don kai ka san malamin da kai karatu a gaban shi bai kai malamin da suka karatu a gaban shi ba. Na biyu shine su sun ɗauki tsawon lokaci suna hadda. Shekara 23 ƙur'ani ya yana sauka, a tsawon shekarun suka haddace shi. Wannan ko ya ɗauki lokaci yana wa ƙur'ani hidima daban yake da kai da ka ɗauki shekara 3, 4, 5 ka haddace shi. Sannan abu na uku, sun haɗa hadda da aiki. Kuma maganan cewa sun haddace ba da shaida ta ba ko taka, da shaidar Allah. Ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu cikin kirazan wanda Allah ya ba su ilimi. Sannan yana cikin dalilai guda huɗu da tun farko Allah ya aiko annaba a cikinsu. Na farko, mutane ne masu karamci. Wannan yasa Balarabe tun a jahiliya idan ka zo zai yi kwana ɗaya, biyu, uku yana ciyar da kai, ba zai tambaye ka ba ina ka fito, ina za ka, sai a ran na huɗu.
Sannan zai tambaye ka ina za ka je. Shi yasa da muhajir suka bar Makka suka tafi Madina, sai karɓan bakuncin ya musu sauƙi. Sai ya zamanto idan ka zo, ba wai zaɓar inda kake so, sai an yi ƙuri'a sannan kake samun inda za ka sauka, don kowa yana so shi zai sauke ka. Abu na biyu, mutane ne da suke jarumai. Abin da yake bai kai ya taka kara ba sai a yi rikici a kan shi. To lokacin da rikici ya zo mai dalili, sai suka tsaya suka yi shi da gaske. Abu na uku, mutane ne da ba sa yin ƙarya. Za ka iya samun Balarabe a wancan lokacin a jahiliya zai iya maka zina, zai iya cata, zai iya kisan kai, zai iya shirka da Allah, gashi nan ana yi. Amma tarihi ya ruwaito ya taɓa yin ƙarya? Ba sa yi. Ku duba ƙisar Abu Sufyan kafin ya musulunta a farko kitabu Bada'il Wahayi. Lokacin da aka zo ana tambaye shi akan Annabi, ai abin da ya faɗa kenan tun bai musulunta ba. Ya ce ba dan tarihi kada ya ruwaito na taɓa yin ƙarya ba, da na faɗi kaza akan manzon Allah. Shi yasa malaman hadisi zaka ga sun tabbatar da cewa ba a fara wa Annabi ƙarya ba sai da ya bar duniya, waɗanda ba Laraba ba suka fara yawa addinin Musulunci, sannan aka fara wa Annabi ƙarya. To ba sa yin ƙarya, ba sa yi. Sannan abu na huɗu, suna da abin da ake ce mata quwwatu zakira, ƙwaƙwalwa mai ƙarfi wajen haddace abu. Wannan yasa za mu ga Allah yana cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Abin wanda ba su damu da karatu da rubutu ba, wani ba karatu ba rubutu, amma zai iya faɗa maka kakansa na 100 shine ɗan wane, shine jikan wane, shine jikan wane, shine jikan wane, da ka ba rubutawa ba komai. To wannan yasa da Allah ya fara saukar da Qur'ani, sai haddace shi ya musu sauƙi, suka yi masa wasu irin hadda ta musamman. To sai suka hada da hadda ƙirji da kuma hadda ta rubutu, har Qur'anin nan ya iso zuwa gare mu haka salim alin, lafiya lau, babu abin da ya same shi. To wannan abin da Allah ya yi na wayu allimuhumul kitaba, Annabi ya yi sauke nauyin da Allah ya dora masa. Sannan wal hikima, ya sanar da su bayanin abin da ƙur'anin ya ƙunsa, ita ce sunnarsa, ya yi shi a aikace. Wani abin ya faɗa da bakinsa, wani abin ya yi ishara, wani abin idan sai ya ja layi ya yi zane za su gane sannan ya yi. Haka ya yi a shekara 23. Dama yana cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai at-tabyin wa at-tablighu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ya ce ba mu turo wani annabi ba sai da harshen mutanen su dan yi musu bayani, kuma annabi yayi. Sannan akwai at-tabligu, isar da saƙon Allah. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta. Annabi ya isar da saƙon Allah a shekara 23 ɗin nan. To wayannan mutanen da Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kafin zuwan Annabi suna cikin bata mabayyani. Allah ya tabbatar da cewa ya cire su daga cikin wannan batan. Ya ce masu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kuna rami, abin da ya rage ku fada wata, sai Allah ya tsamun ku ta hanyar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya hana ku fadawa cikin ta. Wa'annan su ne. To a shekara 23 ɗin nan, idan Annabi ya zo, aikin da Allah ya ɗora masa ya karantar da mutanen farko su zama mutanen kirki, sai ya zamanto bai yi nasara ba. Mafi yawancin mutanen da ya karantar mutanen banza ne, wal iyazu billahi, can a bakinsu. To kaga ban ga wani malami kuma da zai zo ya karantar da al'umman nan Ƙur'ani ba ta zama mutuniyar kirki. Idan ko kana ji babanka ya karantar da mutane, cikin ɗaliban shi an samu mutanen kirki da yawa, to ɗaliban manzan Allah su ne min babi aula. Idan baka taɓa fitowa ka faɗa wa duniya ba cewa babanka ya karantar da addini ɗiwali hayatihi, amma mafi yawancin ɗaliban babanka mutanen banza ne, maciya amana ne, ba za ka iya faɗa wa duniya haka ba.
To bai kamata ba in kana da mutunci ka faɗi haka akan ɗaliban Annabi Muhammad. Dan na san ɗaliban Annabi sun fi ɗaliban ubanka. Ni na sani babu haɗi. To wayannan masu imanin a cikin Suratu Ali Imrana, Allah ya maɗaukakin sarki da ya faɗa mana ya ce sun ce rabbana innana sami'ina munadiyan yunadi lil iman. Wannan munadi ɗin da ke ya fara zuwa cikin al'ummar nan ya kira ya ce a zo a yi imani, kowa ya san Annabi Muhammad. An aminu bi rabbikum, ku zo ku yi imani da Ubangijinku. Fa amanna, mu kuma sai muka yi wa sai muka yi imani. Shi yasa an ɗazu na ce amsar Ƙur'ani ne zai amsa. Sami'ina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kaga su suka fara yin imani. Dan haka Allah sai ya hada, sai ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi. Kaga amanar rasulu sannan wal mu'minuna kullun amana billahi, duk sun yi imani da Allah. Da rigici ya barke tsakanin Yahudu da Nasara, Allah da ya raba rigimar sai ya ce to fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in kun yi imani irin yadda waɗannan mutanen da ke tare da Annabi suka yi imani, to kun samu shirya. Da haka Allah da ya sake kallon su ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Abu na uku shine wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah. Ka san in an ce kuntum, ka san damiri ne khitabi, kai da baka nan ga'ibi ba da kai ake ba. In kaga ka shiga ka ci albarkan wancan ne. Kuntum, ku ɗin nan khaira ummatin, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma alheri a duniya, wacce aka fitar da ku don ku amfanar da mutane. To abin mamaki, wani yanzu a yana da rayuwa a wannan zamanin, idan an ce khaira ummatin sai ya ji yana ciki, amma sahabbai ba sa ciki. Sai ya ji shi ya cancanta amma su ba su cancanta ba. Haka yake faɗa, yake ji. To imani wannan abin da Allah ya faɗa a nan wacin ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. To mu fahimci cewa alaƙar Allah da kowa, igiya ta farko ita ce ta imani, kuma ita ce ta ƙarshe. In ta lalace to ba wani wanda Allah yake da alaƙa da shi ko kai ɗan gidan waye. Shi yasa za mu ga Allah sai ce mana alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. To su kuma sai da suka samu wannan tabbacin, sai da suka samu wannan tabbacin ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kalmar taƙawa su suka cancance ta, su ne ma'abuta ita. Ijja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Lokacin da Allah ya saukar da natsuwa ga annabinsa da masu imani, ka san ba ni ba ne ba kai ba ne a gurin, akwai annabin, akwai wanda ke rayuwa tare da shi. Allah ya saukar da natsuwa a kan shi, sai ya saukar da natsuwa a kansu. Fa anzala Allah ya saukar da natsuwarsa a kansa, sannan wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha. Sai kaga su suka cancance ta, su ne ma'abuta ita. Kwanan nan wani a cikin su yana ba Malam Abubakar Maɗaci raddi, yana cewa wai ai tun a farkon littafin sama ya duba da kyau ya gani raddi yake wa kansa. Ya ce sahabbai adalai ne, amma a cikin farkon muƙaddima ya kawo da uslubin da malaman balaga suke ce masa bara'atul istihlal. Shine kafin ka fara bayani daga muƙaddimar ka mai sauraron ka ya fahimci me kake so kai magana a kansa. Sai ya buɗe littafinsa da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, sai ya ce to ya za a yi a ce adali kuma fasiki, ya za a ce adali fasiki? Da na tashi na ce Allah sarki, na ɗauko duk asaran da ake kawowa ƙarƙashin ayar wajen fassara ta. Na ce na farko dai malamai suna da magana akan isnadin cewa bai inganta ba. Na ce muƙaddara ya inganta.
Na farko na ce kai kuma ka diba ayar ka gani. Allah abin da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga ba kafirai ba ne ko? Ba kuma ba munafikai ba ne, masu imani ne. Ɗaya kenan. Na ce inda ya ce ja'akum fasiqun, in harfu sharɗin ne wa nasbin, harfu sharɗin wa jazmin. Ja'akum ɗin nan, ja'a shine fi'ilun madin, kum ɗin shine fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam, fasiqun ɗin shine fa'ilun mu'akhkhar. To nakira idan ta zo a siyaƙi na sharaɗi ta ummu, da Allah yana so ya nuna mana wani fasiki ne ayyananne, zai ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akumul fasiqu, sai a kawo shi da alif dalam. Yanzu mun gane wani ake nufi shine fasiki. Amma tunda aka kawo nakira a siyaki na sharaɗi, to wannan yana nuna cewa hukunci ne ga mamme, ba wani mutum ayyananne ake nufi ba. Ɗaya kenan. Sannan nake cewa mu idan muna maganan cewa sahabban manzon Allah adilai ne, ba muna nufin cewa ba sa laifi ba. A kafin ka ce sun yi laifi, Allah ma ya riga ka faɗa sun yi laifi. Ya ce wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya. Da ya gama sai ya ce ni Allah ne kuka wa laifin, wala qad afa anku, na yafe. Shi Allah da suka yi laifin a Uhud matsala ta faru, sai ya ce musu fasikai ne, munafikai. Sai ya ce a'a, wallahu zu fadlin alal mu'minina. Sai na ce to mu dawo kan ayar. Menene bambancin tsakanin alfasiku ismul fa'il da kuma siffatul mushabbaha bismil fa'il? Suna da bambanci. Tunda lugar larabcin kuke takama da ita, to bari mu biyo muku ta abin da kuke takama da shi din. Suna da bambanci. Ko duk ɗalibin da ya san lugar larabci ya san ismul fa'il ba lazim ba ne da ko da yaushe abu yana tare da kai. Yanzu in an ce maka daribun, mai duka, ta yi wani yaro ne maka abu yanzu yanzu nan kake dukansa, da ka gama dukansa minti 1 5 ka wuce, shikenan, ba za a ci gaba da ce maka daribun ba. Da wannan sifar ba ko da yaushe kake tare da ita ba. Idan an ce maka wato ja'i'un, mai jin yunwa, ta yi yanzu ne da kafin ka ci abinci da ka ƙoshi ka rabu da ita, wannan ba sifa ba ce lazima da take tare da kai. Idan an ce maka sa'ilun, mai tambaya, wata matsala ce ta bujuro kake tambaya, ba sifa ba ce lazima da ko da yaushe tana tare da kai, tambayar kake. Saɓanin a ce maka jamilun, daga jamula, saboda wannan sifa ta jamil sifa ce lazima. Duk wanda aka siffanta shi aka ce kyakkyawa ne, zaka ga duk inda zai tafi da kyan yake tafiya. Saɓanin a ce maka tsawil, dogo, wannan sifa ce lazima, ko kasir. Ka taɓa ganin dogon mutum sifar ta rabu da shi ya dawo gajere? To mu koma kan in ja'akum fasiqun. Fasik ismul fa'il ne wanda yake nuna maka abun bujurowaye, ba sifa bace lazima ga wanda abin ya faru da shi. Wannan ita ce ka'idar. Shi yasa zaka ga Allah yana cewa annabi la'allaka bakhi'un nafsaka ala athari, saboda wannan damuwar akwai lokacin da take bujurowa annabi, ba kowane lokaci ba ne. Ba sifa mace sifatul mushabbaha bismil fa'il. Da haka wannan shine bambanci. Da haka Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, to ta yi a lokacin da ya fada wannan abin ne ya fita daga sifar. Idan mutum ya tuba daga ba, har yanzu wannan sifar lazima ce tana tare da shi? A'a. Na ce a koma suratul Nur, za a ga Allah da ya tashi cewa ya wallazina yarmuna al-musanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai ya ce fajliduhum 80 wala taqbalu lahum shahadatan fa abadan fa ulaika inda Allahi humul fasiquna. Kaga sai ya ce fa ulaika, sai ya kawo hum ga damiri, sai ya ce alfasiquna. Kaga nan akwai alif da lam ko? Saboda hadisar da ta faru a zamanin annabi, an san mutanen kirkin da suka fada cikin yiwon ma Nana Aisha matar annabi kazafi. Shi yasa nan aka kawo shi fa ulaika humul fasiquna, aka kawo shi alif da lam. A gaba mai Allah ya ce? Sai ya ce illal ladina tabu.
Sai wanda suka yi me kenan? Wanda suka tuba har yanzu wannan sifa ta alfasiquna lazima ce akan su ko ta rabu da su? Ta rabu da su. Ba wanda zai ma Qur'ani wannan fahimtar sai jahili, wanda hatta lugar larabcin da yake cewa ya santa, ko dai da'awa ce ƙarya ne bai santa ba, ko a'a baƙin azzalimi ne yana sana ba haka ya kamata yi ma Qur'ani mu'amala ba, kuma yake ma Qur'ani wannan mu'amala. To mu koma za mu ga cewa wannan hadisar da ta faru, mutane daga ƙauye sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo sai suka ce a rabu ko ina gidan annabi a ta kiransa duk inda yake, in yaji zai fito. Da suka yi ma annabi wannan kiran, Allah sai ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum, saboda daga ƙauye suka zo, kuma dama ƙauye a wancan lokacin Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu. Sai ya ce walau annahum sabaru, da a ce sun yi haƙuri, hatta ta kharuja ilayhim, har sai ka fito, lakana khairan lahum. Sai ya ce wallahu ghafurur rahim. Me hikiman ka wallahu ghafurur rahim? Dan ya nuna maka kuskuren da suka yi a baya Allah ya yafe, shine wallahu ghafurur rahim. To da ya kawo in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ya ce wa alamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku fa akwai manzon Allah. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana. Allah ya so muku imani, wa zayyanahu, ya ƙawata imanin a zukatanku, wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sai ya ce ulaika humur rashid. Wannan shine fa mafi yawanci dama ba za ka fada ka je ka shiga tawagar zagin sahabban annabi sai Allah ya jarrabe ka da jaraba ko karatun Qur'ani baka iya ba. Wanda suke bibiyar karatuttukan da nake a shafin Sarki Zaki sun ga sanda na zo kan wata gaba, akwai wani Ahmad al-Imami, ɗaya daga cikin 'yan Shi'a ne na duniya wanda suke debate da malaman sunna. Ya ji ya tattago debate da wata Kirista. Wallahi abin mamaki sai gashi mace Kirista yana muƙabala da ita, wallahi ko karatun Qur'ani bai iya ba. Duk wanda suke bibiya sun sani ita take gyara mai karatun Qur'anin. Mace Kirista tana wa ɗan Shi'a gyaran karatun Qur'ani. Ayan wastashidu shahidaini min rijalikum yana neman a ina take a cikin Qur'ani. To shi yasa shi ma wannan min ajali zalika katabna alaihim anna man qatala nafsan, ya ja ayar rabin aya yayi ihu ya ce ba ai karatu ba. Yanzu nan inda zan ja aya ba daidai ba, akwai wanda sai ya gyara. Amma saboda shi da su zulumatun ba'aduha fawqa ba'din idan aka raji yadahu, to shi yasa in ya ja aya ya hargitsa ta ma, maimakon wani ya gyara ya ce aka rama kallon ayan nan fa ba daidai ba ne ba, to ba wanda zai gane cewa ba daidai aka ja ba, sai dai su kabbara su ihu ya ce kuma haka ayar take. Fa kallaftu fi kalfi ada'u salata, shikenan aya matsa ayar haka take. To wannan shine dalilin da yasa kuka ga na ce mu ɗauki wannan ayar na inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu. Ko shakka ba na yi. Me yasa ba zan yi shakka ba? Dan Allah ya faɗa. Duk wanda Allah ya faɗi magana ya shakka a kanta, to ya zama kafiri. Mun sani a cikin Suratul Anfal a ƙarshe ƙarshenta Allah ya nuna tawagar muhajir da ansar suna zaune gaban manzon Allah, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Shi yasa na ce ya ayyuhal ladina amanu wajen guda 90 da Qur'ani ya faɗa. Akwai wacce in ka ji ya kira ta, to in kai ba sahabi ba ne baka shiga ciki ba, ba da kai ake ba. Yana ciki akwai ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya ku masu imani kak ku shiga gidan manzon Allah. Ashe annabi ya rayu yana da gida, yana mu'amala da wasu masu imani da suke da alaka da gidan shi. Mu kuma yanzu kowa ya san annabi bai da gida a doron duniyan nan da ya aje yanzu da mata da yara da za ka je ka shiga gidan. To wa'annan masu imanin Su ake magana, su ne na farkon da Allah ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana kariya akan masu imani. To ba za ka taɓa ba a doron ƙasa mutanen da suka hidimta wa addini. Allah yanzu shi wannan Musa al-Qaswini din, ai na ce masa tunda ya shigo dagan nan shi ma muna masa barka da zuwa yanzu, kuma Allah ya kawo shi shafin Sarki Zaki wata rana. Kuma mun ce muna aika mar da gayyata yanzu. Yawa, ya shi ma ya shiga, ya ce an makaninsa taron dangi. Ya zo ya ce kafin a fara karatu don Allah kowa ya daure ya saurari karatunsa. Ya zo ya ce an wa kaninsa ha'inci, an daddatsa karatuttukansa, an jajjona, amma shi bai gama karatun ba sai da yamma Malam Abdullahi ha'inci. Karatun malam mai minti 3 da saƙon 20 ya je ya ɗauko, bai kai minti 1 ba ya saka, ya je ya yi wannan ha'incin. To tunda ya shigo dagar shi ma muna masa barka da zuwa. Yawa, muna masa barka da zuwa. Don haka ‘yan uwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imaninsu da Allah da suka yi ita ce igiya ta farko, mazansu da matansu. Wanda wannan ne yasa Allah ya ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu muhajiratan famtahinuhunna. Idan mata sun zo masu imani to ku jarraba su ku gani. Sannan sharaɗin su yi masa mubaya'a, Allah ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi, ba za su yi ma annabi mubaya'a ba sai idan suna da imani. To wannan imanin ita ce katanga ta farko da ta alakanta su da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a zamanin da Allah ya aiko manzan Allah, duk wanda bai yi imani ba ko yana da alaka da annabin, Allah bai da alaka da shi. Tunda mun sani cewa ga Abu Lahab yana da alaka da manzan Allah, amma da bai bi annabin ba, ga Qur'ani nan ana karanta tabbat yada Abi Lahab, gashi nan ta tabbata. Wannan ita ce ka'ida. To mu dawo wannan ka'ida ta imanin da suka yi, gwargwadon imaninka da Allah da difa'in da ka yi ga addini sanda kake da dama, gwargwadon yadda Allah zai yi kariya ga difa'inka lokacin da baka da dama. Sunnar Allah ce a doron ƙasa. Wannan maganan man adali waliyan ɗin nan, duk wanda ya ce zai yi gaba da waliyena, mu a gurinmu ba mu ga waliyai lamba ta ɗaya ba in ka cire annabawa kamar sahabbai. Abinda Allah ya faɗa a suratul Namli ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Bayan da Allah ya zaɓa ajin farko su ne annabawa, wanda suka zo aji biyu su ne sahabbai. Domin da kalman istafa da istaba da iktara duka yana ba da ma'ana ɗaya. To sahabbai na zaune gaban annabi, sai Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, sai ya ce huwa jitabaku, Allah shi ya zaɓe ku. Kenan yadda annabawa suke zaɓi ne nawa, haka ma sahabban manzon Allah suke zaɓi ne na Allah. Da haka cikin cewa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, annabawa sun shiga ciki, ko ka ki ko ka so, ba yadda za ka yi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun shiga ciki. To sunnar Allah ce duk mutumin da ya ɗauki ƙin sahabbai da gaba da su da faɗa da su, to sunnar Allah ce sai Allah ya ɗanɗana masa azaba a doron ƙasa kusa ko nesa. To shi yasa wannan hukubar da yake gani da bala'in ya taso mai ɗaya ne daga ciki. Mun sha gani ya shafa faruwa da yawa a ƙasa, a gurare da dama. Akwai wani matsiyacin ɗan shi'a da aka yi a Misra, ana ce masa Hassan Shahata. Yana daga cikin mutane da yake bakinsu bai da kyau wajen zagin sahabban manzan Allah da matar manzan Allah. Kuma shi ma haka Rami Isa ya ta neman shi su muƙabala, ya gudu ya ƙi, amma ya ƙware wajen zagi. Wallahi abin da ba ku sani ba yanzu, kun ga bayyanar social media nan, wallahi ba ƙaramin musiba ya zama shi'a a duniya ba. Saboda shi'a yadda kaga cultism, ka san in kana cikin ƙungiyar tasu ta asiri abu ne da ake ta rufa rufa ko.
To haka addinin Shi'a ake rufa-rufa, ba a so a sani. To yanzu bayyanan wannan social media ɗin ba ƙaramin fitina ya zama wa Shi'a a duniya ba. Saboda wallahi yanzu in kuka ga wahalar da Shi'a take sha a ƙasashen Larabawa, wallahi sai kun yi mamaki. Na san lokacin da a Iraki akwai kujera da aka ajiye a tashar Wisal ko Safa. Duk ɗalibin da yake jin Larabci ya je ya sa a YouTube, ya sa Kalimatu Sawa, zai ga muƙabaloli da aka yi da Adnan Ar'ur. Wani mutumin Siriya ne, yana daga cikin ɗaliban da suka karatu gaban Al'allamatul Albani. Wallahi duk wayannan malaman nasu masu baƙaƙen rawani da kake gani, ka san duk wannan ka ji wannan Almusawi ɗin, wai shi ma jikan manzon Allah ne. Yanzu shi ma wannan in ban da renin hankali ba ya fara zama jikan annabi ba? Shi ma wancan na Zariya wai jikan annabi ne. Mutane kun rena hankalin mutane. Eh, haka kawai duk wanda ya ɗibi girkin shi ya ji ta mai da kyau, sai kaga ka ana mai fifitawa, ana jikan ma'aiki ne. Eh, haka fa ake yi fa. To akwai sanda aka ajiye kujera, duk waɗannan malaman nasu na duniya masu baƙaƙen rawani, sai da aka rasa malamin da zai zo ya kare Shi'a. A Iraki kaɗai na san lokacin da a cikin watan Ramadana daga farkonsa kafin ya ƙare, wallahi sai da mutum sama da 10,000 suka fita daga Shi'a. Ranan nan yanzu akwai irin su Farraji Suhaibi suna nan, irin su Rami Isa, irin su Khalid al-Wasabi, su dama sun tsufa a ciki, irin su Abdurrahman Jimashki, su Usman al-Khamis sun tsufa a ciki, irin su Abu Abdullahi al-Makki, da ko wani a nan Libya ana ce masa Isa al-Faruk, suna nan matasa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama ta karatu, sun sha ƙauyen Shi'a, sun hana ta motsi. To yanzu kwanan nan akwai wani Hussein al-Mu'ayyid, yana da alaƙa da Muqtada Sadar. Littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isne a Shari'a Ardun wa Naqadun da yana da kyau duk ɗalibin karatu da yake so ya san shigoyin Shi'a ya nemi wannan littafin. Da wani ɗalibi ne ya kai masa, ya ce akan makan ga littafin nan, yana marja'i a Shi'a, ce ya kamata ka yi raddin littafin nan. Ya ce ya ɗauki littafin yana karanta, ya ce wallahi yana karanta littafin ne da niyyar in ya gama sai ya raddin littafin. Ya ce amma wallahi Allah ya ƙi, sai littafin nan ya zama sababin shiryarsa. Yanzu ya fice daga Shi'a da ya ban masa kayansu, suna nan suna ta zage-zage, sun ce a ai dama ba wahabiye ne, duniya yake nema. Ka san da ka motsa sai a ce maka ba wahabiye ne, ba wahabiye ne. Ka gani? To ka gani, kuma mutane abin da ba su sani ba, kalman wahabiyawa fa da ake amfani da ita, asali akwai Abdul Wahab Rostom. Shi wannan Abdul Wahab Rostom ɗin fa ya rayu tun kusan ƙarni na 100 da wani abu ne. Tsakaninsa da Muhammad bin Abdul Wahab akwai kusan shekara 1000. To ya yi rikici da shi a yana da alaƙa da aƙidar ibadiyya ne. Ya yi rikici da ahlus sunna, ya yi rikici da sufaye. To mabiyansa a wannan lokacin su ake ce musu wahabiyawa. Da Muhammad bin Abdul Wahab ya zo, kaga shi sunan shi Muhammad, babansa ne wa da nisba za a yi mai kyau wacce ta dace da dogon Larabci, to shi ya kamata a yi nisba zuwa gare shi ne, mabiyansa sai a ce musu Muhammadawa, ba wahabiya ba. To sai aka ɗauko laƙabin wancan Abdulwahab Rostom ɗin, sai aka samu wannan Muhammad bin Abdulwahab ɗin. Sai da ka ji ba wahabi sai ka ɗauka ga wani ɗan bala'i, ɗan tashin hankali. Ka gani? To wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya. To ba yadda za a yi, wannan mutumin ya fara a hankali a hankali, tun yana yi da kamar yadda aka ji zai ce yana taɓa Yazidi ne, babansa ya san mutumin kirki ne, ba ruwansa da babansa. Aka zo aka fara hawa kan me baban, aka ce Abubakar da Umar mutanen kirki ne. To yanzu har an zo kan Abubakar da Umar ɗin, lifafa ta ci gaba, aka tafi kan babban mai gida Annabi Muhammad, da sunan kariya ake bashi, kuma ana jingina masa abubuwa marasa kyau.
Kwanan nan da aka zo suna tattara littattafai jibgi jibgi, za a tafi wajen muƙabala da su, ana barazana, ana nunawa ta bakin ƙala rawi, ya ce ba duba suke ba, kwalliya suke yi da su wallahi. Ka gani maganan nan mafi yawanci da yake faɗa, ya ce tana cikin Bukhari da Muslim. Ta kaga bai buƙatar zaka ɗibi tirin littattafai. Ya kamata ma a ce ka zo da ka ne, tun da kai al'allama ne, al-muhaddis, sai ka zo kawai ka faɗi lambar hadisin da babi, ka jawo shi da ka ce magana da ka faɗa tana ciki, su malaman da suka zo kariya su buɗe, shikenan. Amma ka zo kana tara littattafai na barazana ana sawa a mota, a kenan wannan ya nuna maganar da kake cewa tana cikin Bukhari da Muslim ƙarya kake. In tana cikin Bukhari da Muslim, bai buƙatar sai ka tara littattafai. Bukhari da Muslim ɗin zaka ɗauko. Itma'annu ala Imam al-Bukhari sawfa yabqa ka shamsi wastan nahari wa sayabqa awsaqul kutub jami'an. Haka littafin al-Imam al-Bukhari yake. To sahabbai sun yi aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko da ya bar duniya, addinin musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Da inda kaga addini gabas da yamma da kudu da arewa, wayannan mutanen su suka yi aikin kai addinin nan. Annabi yana da rai, Allah ya ba su zaɓin abu uku da abu takwas su zaɓa, kuma suka yi haƙuri suka ɗauki abu uku suka bar abu takwas, duka dan saboda addini. Inda suka taso aka san su, suka saba da nan, suka haƙura suka bar shi, suka tafi inda ba su saba ba, ba su san kowa ba, kowa ma bai san su ba, saboda addini. Yau sai wanda wani duk irin bala'in da ɗan adam ke gani a duniya sun gani akan addini, sai wanda ko kyakkyawan mari baka taɓa mai ya ga wulƙitawa wuta ma, sai zo ya ce wai wa'ancan su ne mutanen banza, shine mutumin kirki. Ku duba yaƙin Khandak fa da aka zo fa, yaƙin gwalalo da aka tarawa annabi da su a Madina. Annabi da ya kalli zugar da ta taso ta kafiran duniya, cewa yayi wannan rigimar fa sai a hankali. Ya kira sahabbai shawara ya za a yi. Salman al-Farisi ya ba da shawara ci irin wannan rigimar in ta taso mana mu a can ƙasar Farisa, zagaye garinmu muke yi da rami. A wannan ranar ne fa sai da aka yi awa 70 da wani abu ba wanda ya ci abinci. Suna ƙoƙarin yadda za su haƙe garin Madina ta inda za a yi shigowa ka a shigo musu. Allah ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaikum rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna. Allah yana ganin aikin da kuke, rundunar kafirai ta zo muku, ni kuma na aiko wata runduna wacce ba kwa ganin ta. Allah yana ganin aikin da kuke yi don ku kare kanku daga makiya. Allah ya ce ijja'ukum min fawqikum, an zo muku ta sama, wa min asfala minkum, an zo muku ta ƙasa. Ba za ka gane wannan ba yanzu wayannan yan bandit ɗin nan kawai a ce sun shigo gari, kana kwance da daddare kawai kana jin saukan bullet ta sama, kana kwance a ƙasa kana jin wucewar bullet ta kunnenka, baka taɓa jin shi ba a ranar farko, ya za ka samu kanka cikin tsoro? To haka fa Allah ya ce an zo muku ta sama, kana tsaye ruwan kibiya kake ji, ka kwanta kana jin kibiya na dira. Ijja'ukum min fawqikum wa min as wa izagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tabunnuna. Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minina wa zilzilu. A can ne fa, ko ka gane ko baka gane ba, tunda fi'ilin zalzala ne, yuzalzilu zalzalatan wa zilzalan, ka san lamari yayi lamari. Allah ya ce a can ne aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Tama wayancan nau'in da aka girgiza shi wani ko harrakawa bai taba gani ba, ba zilzilawa ba, tama ya zo ya ce su ne mutanen banza, shine mutumin kirki. Haka suke faɗa, haka shine lawazim ɗinsu. Da haka dama duk wanda ke so ya ruguje addini a duniya, za ka ga cewa babban target ɗinsa shine sahabban manzon Allah. Shi yasa kaga alhamdulillah da yawa jama'a da dama suka fahimce mu. Ai da a nan ƙasan ganin ake mu ne ba ma son zaman lafiya. Muna kafarta 'yan shi'a suna cewa la ilaha illallah.
Ba ka ake cewa ba? Wasu ma suka ce ai su 'yan Shi'a abokansu ne, su da su duk ɗaya ne. Ta amma Allah ya ƙi ya barrantar da mu sai da ya tabbatar da cewa abin da muke kiran al'umma a kansa gaskiya ne. An gane cewa mutanen nan addini suke so su rusa. Kuma kwanan nan da na zo na wani program, na kawo cikin littafin Al'anwarun Nu'umaniya, na faɗi hukuncin da na ce gashi cikin littattafansu. Na ce duk hukuncin da kuke ganin sun yi ga waɗanda suke ce musu Wahabiya shine hukuncin da kuma suka yi a kanku. Na ce kuma gashi a littattafansu. Kuma in Allah da zan samu lokaci zan yi bayani matsayin malaman sufaye a wajen malaman Shi'a. Shin malaman sufaye 'yan Shi'a da abin da ke rubuta a littattafansu suna kallon su a matsayin musulmi ne, mu'amala ta musulmi suke masu, ko suna kallon su a matsayin arna kafirai, wannan mu'amala suke musu? Zaka ji kuma zan kawo dalili. Wannan yana daga cikin manya-manyan matsaloli. To mu dawo, matsaloli sun faffaru. Muna sane da cewa Sayyidina Umar a zamaninsa, Allah ya ƙara masa yadda, yawwa, wanda ya je ya ruguza daular Farisa, yasa duk ɗan Shi'a ya fi jin baƙin ciki akan Sayyidina Umar. Dan me ya je ya ruguza daular Farisa? Da ya ruguza daular Farisa a wannan lokaci, a zamanin shi an samu matsala. Ya tura Sa'ad bin Abi Waqqas a matsayin gwamna a Iraki. Aka samu wasu mutane suka zo suka kawo ƙara, suka ce Sa'ad bai iya sallah ba. Sai na Umar ya cire shi daga gwamna ya sa wani. Daga baya ya kira shi ya ce masa me ya faru? Ya ce masa wallahi ba na musu sallar da ta saba ta manzan Allah. Ya ce wallahi irin sallar Annabi Muhammad nake musu. Ya ce in na zo sallar isha idan ja Fatiha da sura a bayyane dan tsantsawaita, raka'a biyun ƙarshe zan yi karatu a asirce, kaga ba dogon karatu zai ba. Wai su suna so ya dawo irin yadda yake musu karatu a me ba tsawo raka'a biyun ƙarshe, to suna so ma raka'a biyun farko ya dinga musu haka. Sai na Umar ya ce wala dama wannan shine zaton da nake maka ya Abu Isa, mutumin da Annabi ya koya masa sallah in bai iya ba, dan Allah wani mahaluki ne a duniya zai koya masa sallah iya? Babu. Shikenan da aka naɗa kwamiti aka tafi Iraki ana bincike, din da aka je a samu an yaban alheri a kansa. Sai da aka je wani guri, wani mutum kawai ya miƙe ya ce wallahi in dai kun haɗa mu da Allah ne kun ce a faɗi gaskiya, Sa'ad fa yakan tura mutane yaƙi ya ƙi zuwa, sannan akan kawo abu a raba i handuma i babakere, sannan kuma in matsala ta zo gaban shi yakan yi hukunci da zalunci, azzalimi ne shi. Kuma ya miƙe ya ce la'adu wan nabi salasin, wallahi sai na roƙi Allah akan abu guda uku tunda ya faɗa abu uku a kaina. Allahumma in kana abduka hadha qama riya'an wa sum'atan, Allah in wannan ya miƙe dan ya jiyar da mutane shari a kaina ne, Allah ka tsawaita rayuwar shi, ka gitto da shi zuwa ga baƙin talauci, ka haɗa shi da fitina. Wasu sai suka ce wannan addu'ar da Sa'ad bin Abi Waqqas yi ta yi zafi, saboda wai ai wal'afina anin nasi. Sai muka ce wal'afina anin nasi tana da muhalli, addu'ar da ta yi kuma tana da muhalli. Wannan muhalli ne da idan aka zubar da mutuncin shi addini ya tabu. Inda Allah bai yi komai ba, yanzu ba sai wani ya zo yana kafa maka hujja da shi bai ce ba nan sa da ya cuta ba. Amma addu'ar da Allah ya barrantar da shi ko bai barranta ba? To irin wannan abin ya faffaru cikin sahabbai da dama. Akwai sahabin da aka zo aka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi zai je ya karantar. Aka haɗa shi da wasu mutane guda 10 suka tafi. Ashe dama su ake kawai a kashe shi, don wasu ya musu ɓanna a yaƙin Badar, suna ganin hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai da ana tafiya cikin daji kawai suka ji motsin mutane. Ya ce wannan ita ce farkon yaudarar da aka fara wa Allah da manzon Allah. Suka hau saman dutse. Daga ƙarshe an kashe shi ɗin ta hanyar harbi, don ya ce ba zai sauko ma. Amma lokacin da ake ƙoƙarin bari a je a hau kan dutsen a ɗauko gawansa, Allah ya turo da zuma ta kori mutanen. Dare ya yi, an ce a bari, ai zuma ba ta gani da daddare.
A je a ɗauko gawansa dan dai manufar sai an datsa kansa kafin ya mutu ya addu'a. Ya ce, Allah, na tsara addinin ka sanda nake da dama, Allah ka kare mutunci na san daban da dama. Me ya faru? Aka yi wani irin mamakon ruwa, ya je ya shafa har saman dutsen, ya ɗauki gawar ya mayar da ita Madina wajen Annabi. Wannan fa sahabin fa bai kai darajar Abubakar da Umar da Usman ba fa, amma Allah yi masa wannan. Shi yasa kawai muna gaggawa ne, walakin nakum qaumun tasta'jilu. Amma wallahi sunnar Allah ce a doron ƙasa, duk wanda ya ɗauki ba ana ta karanta man adali waliyan ba, to mu waliyan farko a gurinmu su ne sahabban manzan Allah. Duk wani wali a doron ƙasa bai kai su ba, kuma dukkan ragowar mutane ma sun sallama mana cewa haka ne. To duk wanda ya gaba da su, to ya jira uƙubar da Allah zai dinga ɗanɗana tun daga duniya. Shi wannan da yake koyi da su, ayan ba sa'a ba, khasirar duniya wal akhirah za a yi. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Yanzu ba an samu Hamza Lawan ya fito ba, ya ce Abdul Jabbar ɗin nan yana cikin rudu, ya ce batacce ne, ya ce fagauniya kawai yake, ya ce hayaniya yake, bai ma san me yake yi ba, ya ce kuma duk a cikin da'irar sunna ɗin. Yanzu kaga shi'ar ma ta kasu gida biyu a kan shi, ana saɓani, wasu na cewa nasu ne, wasu na cewa ba nasu ba ne. Saboda bala'in da suka ga ya ɗibo, su ma ya fi ƙarfinsu. Saboda abin da yake lizimtawa a littattafanmu yake cewa an ci mutuncin manzon Allah, a littattafan shi'an akwai wanda ya fi wannan muni. Ɗazu da yamma an ji na karanto cikin Usulul Kafi ruwaya Anas ɗan Maliku da ke cikin Bukhari, Allah ya ƙara masa yadda. Abin da kawai ruwayar fata ce, manzon Allah yana da mata tara, yana zagaya su a dare ɗaya sadu da su. Shi banda wannan fa ba wani abu. Amma sai ya ce wai an ci mutuncin Annabi. Har shi wancan ɗan shi'an yana cewa wai idan mutum ya ce haka ne ya faɗa wa ubansa haka. Sai na ce to ai kai abin da baka gane ba, da ubanka da ubana ba daidai suke da Annabi ba. Shi yasa ubanka bai halatta ya auri mata sama da huɗu ba da ubana, amma Annabi ya halatta shi. Na ce ubana da ubanka idan suna da mata huɗu dole ne su yi rabon kwana, amma shi Annabi ba dole ba ne a kansa. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Na ce in baka gane ba, ubana da ubanka ko kuwa idan suka ga mace suna son ta dole sai an yi sadaki, amma shi Annabi ba haka ba ne. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada annabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minina. Sai na ce tare da haka kuma ga ruwayar da tafi taku muni, ga ruwayar da take mafi muni cikin Usulul Kafi. Na ce gashi an ce Abubakar da Umar sun je gidan Umma Salama sun tambaye ta, bayan kowa ya san Umma Salama ai mijinta bayan ya rasu Annabi aure ta. Wai sai Abubakar da Umar suka ce waya Annabi yake mu'amala da ke, ma'ana ya yake saduwa da ke? Sai ta ce ma huwa illa ka sa'irin rijali, ai Annabi ba komai ba ne, shi daidai yake da raguwar mazaje. Wallahi haka yake rubuta lafzan bi lafzan a cikin Usulul Kafi. An ce Annabi daidai yake da raguwar mutane. Wannan mutumin da yake zindiki ne, fasiki ne, mujrimi, sai ya ce wai babu ruwansa da wannan, ko akwai a littafin Shi'a ba a nan matsalarsa take ba. A ina matsalarsa take? Shikenan da Annabi ya dawo sai na Ummu Salma ta yi gaugawa wajen ta sanar da Annabi cewa fa Abubakar da Umar sun shigo suna bincike. Tana jin tsoron kada wahayi ya sauka ya faɗa cewa fa sun zo, ita ta shiga matsala. Da Annabi ya ji haka kawai sai ya fito daga gida hankalinsa a tashi. Da muhajir suka gan mu'ansar suka gan shi, sun ɗauka cewa za a tafi yaƙi ne. Kowa ya je gaggawa ya ɗauko makami, ya ɗauko doki. Annabi ya hau kan mumbari, fuskarsa ta canza, gumi yana keto wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hau kan mumbari yana cewa me yasa wasu mutane suke binciken aibuna, ba za su yi bincike akan aibin iyayensu ba? A cikin ruwayan Usulul Kafi ba abin da suka faɗa kenan. To shikenan bayan da Annabi ya sako, Ansar suka nemi cewa manzon Allah ya yafi, sai ga an zo da Abincin gidan aljanna a wanda aka yi da alkama da nama, sai aka kawo wa manzon Allah, sai ya ci a wannan daren. To a cikin ruwaya ta safa su ba annabi ba ne kaɗai ya ci, al-Imamu Hassan ya ci, al-Imamu Husaini ya ci, Sayyidina Ali ya ci, na Fatima ta ci, sannan manzon Allah ya ci. To daga cin wannan abincin ne sai manzon Allah ya samu ƙarfin jima'i na mutum 40. Kenan kaga Sayyidina Ali ya samu mai ƙarfin jima'i nawa? Al-Imamu Hassan shi ma ya yi mai Sayyidina Ali fa, na Fatima fa. To wannan shine abin da ke cikin littafin yan Shi'a. To amma tare da haka sai ce shi babu ruwan shi da abin da ke cikin littafin Shi'a. Nawa yake da dama? Na sunna. To yanzu na faɗa muku khasirar duniya wal akhirah zai. Wallahi batan batan kamar yadda bawo shi ke ta mutuwan mangariba, wai baka ci tuwo ba duniya a lahira, a duniya kafin ka je lahira an cinye ku. To abin da zai faru kenan. Nan ya ban nan ba a yadda da shi ba, ya yi cancan ɗin ma ba za su yi ba, ba za su yadda da shi ba. Wannan shine abin da zai faru. Da haka malaman da suka yi ma addinin musulunci hidima tun daga kan sahabbai suka biyo bayan su. Yanzu al-Imam al-Bukhari ya yi tafiya daga garin Khurasan a ƙasa, a doki, a raƙumi, sama da kilomita wajen 20,000. Ko aure ba a yi ba dan a ba sunnar Manzon Allah kariya. Wala ba za ka gane cewa littattafanmu suna da tsarki ba sai kana karanta littattafan Shi'a. Don wata kwakyariyar in ka ganta, har kwamedi yanzu ake musu. Eh, yanzu akwai wata kissa na karanta ta ranar a littafi, sai na ganta da gaske. Wannan washi mari yana faɗatta cewa wai an zo wajen a ɗaya daga cikin imamai, wai wani yana so zai tafi aikin hajji bai da abin hawa, sai ya masa giwa talaka. Ka taɓa ganin giwan laka? To wai da ya yi giwan lakan, sai giwan lakan sai ta tashi sama. Dan Allah, ya za a yi giwan laka? Giwa ko wannan ta gaske ce ta tashi sama, ai tashin hankali ne ai. Wata tafi da shi Makka, ta je ta dawo da shi giwan laka. Sai gashi kuma malamin shi fa yana faɗa wannan ruwaya. Shi yasa sai aka samu wasu yan comedy, sai suka yi masa comedy a kanta. Sai ga giwan laka an yi fir, ta tashi sama, ta je ta dawo. Saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Don haka magana kan sahabbai da matsayinsu da mutuncinsu, wala mu ko shakka ba ma yi, mu muna yi ne a babin ibada. Amma wallahi tallahi, duk wanda yanzu ko su wa'annan masu baƙaƙen kayan, baka kallon azabar da Allah ke musu. Ka gani baƙin kaya, alamun kimiyya ta nuna ya fi ɗaukar zafi sama da kowane kaya. Haka ne? In dare ya sauro ya dinga me? Wani ya je ya zauna a wani guri, shi a kawo masa kaji yana ci, ya sha esinsa. Daga ma inda kuke abin a cikin garin, ko daga nan zuwa inda za a haɗu ba zai tako a ƙasa ba, shi a mota zai zo. Kai ya sa kai ce ka tattaka ka tafi a ƙasa. Sannan wasu guraren da imaninsu ya ƙarfi, amma imani irin na masu wannan aƙidar, mutum kaga yana yarɓar jikinsa da makami. Wani ma wuta za a ta shirya a ce a shiga, ya shiga. To wallahi shi yasa muke ce muku kadhalikal azabu wal azabul akhirati akbar. Wallahi wannan azaba ce Allah zai muku. Da haka ƴan uwa, wannan lakca da za mu shirya mai taken jana'idar ko bindin su tana nan, da izinin Allah za ta zo. Muna jira ne ranan yawmuz zina ta zo. Wannan ba wa an yusharan nasu duha ba ne, kowa zai yi kafi a bakin akwatin gidan rediyonsa ya je mai ke tafiya da izinin Allah. Da haka muna kira zuwa ga gwamnati, kamar da jiya aka yi kiraye kiraye, matsayin mu yana nan. Wasu yara a cikin su marasa kunya wai suna cewa wai ya fi ƙarfin mu, haka suke cewa. Ko ɗazu wani yana faɗa yake cewa wai Allah yawa mutum baiwa ana masa hasada. Na ce mutumin da ko ƙur'ani bai iya ba, wata baiwa aka mai da zaka mai hasada? Eh, na ce wace baiwa aka mai da zaka mai hasada? Eh, Ka gani, na ce wacce baiwa aka mai da zaka mai hasada? Sau da haka muna nan sai na ce musu, ai idan wannan ita ce hujja ku, ya ce wasu malaman sun yi magana a kan shi ko? Na ce ku tambaye shi, ni ya taɓa magana a kaina ko bai taɓa yi ba? Ai ya taɓa da ko karatu na yana dannawa yana raddi. To in dai wannan ne hujja na wane ya yi magana a kansa shine dalilin na shi zai zauna da shi, to ai ni ma ya yi magana a kaina, ai ni ma shine dalili, ni ma sai na zauna da shi. Ka gani? Kuma wallahi ni na sani, ni na san abin da Bahaushe ke cewa gawo kura ko te kwance sharkaf, wallahi dan akuya bai sai tsallaka ta ba. Za ku iya tuna wanda suke bin shafin Sarki Zaki, Malam Masa'udu ya yi karatu a gurin, ya faɗa ya ce farko dalilin kawo shi Ashabul Kahfi saboda ni ne. Ya ce an yi karatu, na yi karatu, ana so a man raddi, an kasa raddin, shi ma shugaban tafiyan ya kasa raddin. Ya ce shi ne dalilin da yasa aka ɗauko shi aka kawo shi mai aka kawo shi Ashabul Kahfi dan ya yi raddin wa karatuttuka na. Kuma shi yasa muke ce masa inda ma akwai wanda ya cancanci yabo shine shi Masa'udu, dan rigimar da ya dinga kutsa mata shi mai gidan nasa ba zai iya ba, matsoraci ne. Saboda haka sai wani ke cewa ranar nan ina karatu a shafin Sarki Zaki, sai wani yake rubuta wai labbaika sadauki, yana nufin malamin nasu kenan. Na ce to kai malamin naku da aka yi ta neman shi ya zo nan shafin ya ƙi zuwa. Na ce ni kuma gani wani lokaci karatun alatsi na uwan mai ƙarya nake yi, in ce a buɗe waya, kuma duk wanda ya isa ina gayyata shi. Ranar Lahadi zan yi karatu, a ranar Laraba kai na ce idan zan yi karatu a shafin, karatun da na yau ɗazu na ce ba karatu zan yi ba, buɗe layi zan yi. Sannan kuma na ce Lahadi mai zuwa zan yi karatu akan waye sai da namu Mu'awiya. Kuma na ce duk wanda yake da magana akan sai na Mu'awiya ina ƙalubalantar shi. Shi ne sai aka ce wai ɗazun aka yi min tambaya, ai sai na Mu'awiyan nan an ce annabi ya tsine masa albarka. Sai na ce to yanzu kai da kake wannan magana, da ni da kai labarin Mu'awiya muka karanta a littafi ko? Amma Hassan jikan manzon Allah ya zauna da shi. Mu ne ya kamata mu fi fahimta tsinuwar da annabi ya mai kowanne ya rayu da shi, wannan da ya da shi. Na ce to sai mu koma tarihi maga wacce mu'amala sai na Hassan ya da shi. Na farko ya yi sulhu da shi, ya sauka daga kan shugabanci ya ɗauka ya bashi. Shin yana tsinannen da annabi tsine mai ne ya sulhu da shi, sannan ya ɗauki amana al'umma ya bashi? Eh, na ce ni kan yanzu inda al'imamu Hassan yana da rai, ba yadda za a yi mutumin da ya aminta da shi ya masa mubaya'a in ce ni ma ba zan yarda da wannan mutumin ba, ba zai taɓa yiwa ba. Sau saboda haka wannan karatun shi ma zan yi shi ina nan. Na ce amma ku da aka ce ya zo ya ƙi zuwa nan shafin, yaushe za ka ce labbai ka sadauki? To sai gashi na ga mutane suna ta rubuta min labbai ka sadauki, labbai ka sadauki. Saboda haka muna faɗa musu cewa malamin su matsoraci ne, tambaya ma gudun ce ke bai santa. Kuma wallahi dama daga cikin abin da duk ɗan bid'a bai so shine tambaya. Shi yasa kullum nake cewa ɗaliban sunna ku gode ma Allah. Malami na karantar da addini a tambaya, to wannan ajandar kaɗai tana gurin Ahlus sunna ne. Duk malamin da ba malamin sunna ba yayi karatu ka tambaye shi to reni ne. Da haka ko an gane ko ba a gane ba, a haka za a tafi. Ko ba haka karatun yake ba? Shine saboda haka zan tsaya a nan, zan ba Shekul Arab a dama. Watakila ni dai gaskiya na tsaya a nan. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ka bi a hankali a hankali sun sassaka, amma dai kan yanzu sai dai ku riƙe ba, don yanzu kuka sake. To bismillah. Ko wata ma da fada.
Wannan ta isa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin wannan kwamitin wannan masallaci mai albarka, muna isar da saƙon godiya da kuma girmamawa ta mai girma ga malam da ya gabatar da wannan lacca. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi ya kuma buɗe kirazan malaman baki ɗaya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya ya ba mu ikon mu bita, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon mu kauce mata. Ɗan saƙo ne zan isar a cikin minti ɗaya a madadin kwamitin wannan masallacin. Amma dai kafin in isar da saƙona, ina so in ba da wani ɗan misali ƙwaya ɗaya. Ina da yaƙini, ina da tabbas cewa duk mutumin da ya halarci wannan masallacin a yau, na tabbata kishin sunna da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta kawo shi. To don haka wannan ittifaki muka yi akan wannan baki ɗaya. To misalin da nake so in bayar shine lokacin da aka zo ake so a gina mutane akan ƙarya, wannan filin da yake ɓangaren wannan masallacin daga ɓangaren gabas, bayan an zo an yi abin da aka yi, sai aka ce ina Muhammadawa. Muhammadawa aka kirawo saboda a zo a yada ƙaryar da ake so a yada. Aka ce ku fito a yi aikin Annabi Muhammadu. Ina tabbatar muku a cikin wuni ɗaya, kwana ɗaya da wuni aka gine wannan gurin gabaki ɗayansa. Waɗancan fa kenan wanda mu da ku muna da yaƙini akan ƙarya suke, suka zo suka yi aiki da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saƙon da nake so in isar a madadin wannan kwamitin masallaci shine da akwai wato bukatu gagarumai a cikin wannan masallaci. Kuma muke amfani da wannan damar don mu nemi taimako a gurin yan uwa, saboda dole da su ne za a haɗu a ci gaba da aikin wannan masallaci da sauran ayyuka na addini da ake gudanarwa a wannan masallaci, wanda gabatar da waɗannan abubuwan su yake ƙara wa malaman mu ƙarfin gwiwa don su zo su isar da saƙo, kuma saƙon da yake ƙara tabbatar da mu akan abin da muka gamsu da shi na gaskiya. Don haka idan dai har an kira waɗancan da sunan Muhammadawa sun zo sun gina guri a cikin kwana ɗaya da wuni, to shi kenan mu ma kuma ga wata buƙata wadda ta fi wancan inganci da muhimmanci muke amfani da ita, ake neman gagarumin taimako a wannan masallacin. Abin da muka samu shine za mu auna mu ga mahimmanci ko kuma kima soyayyar da muke yi wa Annabi ta gaskiya da kuma su waɗancan. Saboda haka da akwai 'yan agaji waɗanda suke zagayawa da robobi, kowa ya bayar gwargwadon imaninsa. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya saka da dukkan alkhairi, Allah ya mayar da dukkanin malamanmu gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga wannan, afwan. Alhamdulillah. Lallai kamar yadda na faɗa, an yi sukuwa ta hanyar dukkan lacocin da aka yi na baya. A wannan shine tirjiya da za a yi ko da aka yi, wacce za ku iya yadda da ni akan cewa tirjiya aka yi. Amma to ya kamata wato in gabatar da wanda zai ƙarashe tirjiya ba tare da ɓata lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. ‘Yan uwa, Allah ya saka wa Sheikh Fadilatu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da alkhairi a bisa wannan ƙoƙari da ya yi na jana'izar 'yan kogo. Sannan muna godiya ga babanmu, jagoranmu, masoyinmu, malaminmu a Sheikh Abdullahi Ishaq Garangamawa.
Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa hikima, Allah ya ƙara masa arziki, Allah ya karɓi ayyukansa. Kuma ina godiya ga 'yan uwa 'yan social media, wanda kullum ina cewa su ne ƙashin bayan wannan tafiya, wanda Allah ya yassare mana su don su zama su ne masu ɗaukar dakon wannan saƙon su kai shi ko'ina a duniya. Allah ya karɓi ayyukansu. Da kansu suke siyan data. Zai wahala ka ga ɗan social media da ake sai masa data. Da kansu suke siyan kayan aiki. Sannan in ka kalle su za a gansu dukkansu mutanen kirki ne. Zai wahala ka gansu a wurin baɗala. Galibinsu wani da yana harkar balma da samari suke, amma sakamakon harkar social media ba shi da lokacin mutaba'ar ƙwallo ko wani abu makamancin haka. Ina godiya ga 'yan agajinmu wanda sukan bar ma sauraron ilimin da zai amfanar da su domin aikin agaji. Wannan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya sanya su a aljanna tare da dukkan masu taimakawa wajen gudanar da ayyuka na addini irin waɗannan. Sannan kuma ina mana fatan alkhairi, musamman 'yan uwa da suke tasowa daga ko'ina, duk sanda suka ji wani abu da ya shafi fito da gaskiya. Yanzu ka duba yadda mutane suka yi dafifi a nan domin sauraron wannan abu na alkhairi. To fatanmu duk wanda ya tako ya zo wannan waje, Allah ya karɓi aikinsa, kuma yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna. To kun san jana'iza ta ƙunshi bayan an tabbatar da mutuwa kuma sai an wanke gawa, an mata likkafani, an sa ta a gaba, an mata sallah, sai an raka ta har zuwa makomarta. To muna da mawaƙa da yawa a nan, wanda kullum ina ba da shawara cewa idan an zuba karatun, an zuba karatun, kuma in akwai wasu waƙoƙi masu manufa, sai kuma su ma a zo a biyo su, a biyo karatun da su. Kamar yadda Sha'abi yake cewa idan muna cikin nishaɗi sai a yi ta zuba isnadi, a yi ta shiga lungu da saƙo na isnadi. Don an yi, an yi kuma aka ɗan samu futuri, to sai kuma a waiwaya ɓangaren adabi da waƙa. Yanzu a nan akwai mawaƙa mutum biyu da suke da waƙoƙi na Hausa. Na san babanmu gaba zai waiwaye su insha Allah gwargwadon lokaci. To a daga cikin jana'izozin nima akwai waƙar da aka aiko ni da ita, amma da Larabci, kuma ba zan fassara ba, sai dai zan bar babanmu in ya so ya fassara wasu baitukan, in kuma bai fassara ba ma, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai gane ba kuma bai gane ba. Dama dai ba a yin tuwo don miyar bayan ludayi. Shi ko wanda aka yi don shi ɗin in ya ji ƙila zai iya ganewa. Wanda ya aiko ni yake cewa: Alam tara madha yasna'u al-jahlu wal hiqdu wama yaftari min ifkihi dhalika al-waghdu dalalan idha al-bahru al-muhit biqatratin yumazahu minhu fahuwa kal-qir yaswaddu da'iyyun kadhubun jahilun mutafayhiqun kamunhadirin lilqa'ri qad raha yashtaddu la'imun haqirun muftarin muta'alimun بحمق يرى في العلم ليس له ند يناطه أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم متى جرو كلب نحو أسد الشرى يعدو مغاوير أبطال كمات فوارس عن القوم سل بدر ستنبيك أو أحد تبوك ويرموك وخندق كلها شواهد أن القوم دون الهدى أسد معارك حمر بالنفوس وبالدماء رووها ويرويها الزمان بها يشدو عراق وشام شاهدات وفارس وإفريقيا والصين والسند والهند ملائكة الجبار ردء جيوشهم فهم للهدى حصن وهم للنبي جند، كتائب حق للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. بأسيافهم كم عنه من جحفل صدوا، هم القلب للإسلام، هم رأس حربة وهم وجهه والصدر والحشد والوفد. تبارك مختار لهم ومفضل، وإن كرهوا كل الروافض أو ردوا. وليسوا كمن فوق المنابر آمنا، ومن مكتب في البيت يرغي ويحتد، يدور به الكرسي في كل جانب، يبرده التكييف والأكل ممتد. أيا أود جبير، إذا كنت جاهلا ستأتيك من صبيان أهل كنو الرد. فإن كنو ليست بدار روافض، فليسوا من القوم الكرام إذا عدوا. ترفرف فيها راية لابن فوديو، وما أبدا في موطن يستوي الضد. وإن كانوا للدين والعلم قبلة، وعنها ضلالات الروافض ترتد. جميعا جميعا سنة وطريقة إلى الرفض هبوا، كلهم عن كانوا سدوا. فهم أهل إيمان وهم أهل سنة، وأهل كانوا في غرب إفريقيا معدو. وإن كانوا أم وإن كانوا أب، وللحق والأبطال إن كانوا مهدو. فيا عود جبير، قضى الله وحده بأن وضيع النفس آخره الخمد. نفتك كانوا كالبحر يلقي بجيفة، وليس لها من بعده في الثرى لحد. أيا أود جبير، تعي ما تقوله، أم القلب أعماه الضلالة والحقد؟ تفسر آثار النبي محمد بعجمة، لك الويل بعد الويل ليس له حد. تلوي فسيح اللفظ معنى وظاهرا لفاسد معنى كي يتم لك القصد. خباثة نفس ضقت ذرعا بحملها، فكان عليها الخلف والأخذ والرد. أيا أعجميا يدعي الفهم وحده، كذلك خبث النفس والكبر والحقد. Jana'iza ta farko kenan. Shikenan, alayya nahtul qawafi min maqati'iha wa ma alayya idza lam tafham al-baqaru. Mai waƙa ya ce ni kan aiki na shine zan ta tsago maka baituka a yadda suke, ba ruwana dan saniya bata gane ba, tunda dama ba dan saniya ake yin waƙa ba. To sai abu na ƙarshe da zan cike da shi, wato shi wannan bawan Allah kamar yadda muke faɗa zindiki ne, kamar yadda za mu ji waƙar Malam Shu'aibu. Kuma a zandakar tasa kuma sai ya ɓullo ta gidan rafizanci, sai ya zanto shege ne ya haɗu da hauka. Kamar yadda kuka sani cewa duka ƙungiyoyi da ake da su waɗanda suke danganta kansu da addinai, ba ƙungiyar da ta kai ƙaryar rawafid, su ne akzabun nas. Kamar yadda Shekul Islam ya faɗa a cikin Minhajus Sunnan Nabawiyya cewa idan ka koma cikin littattafai na aljarhu wa ta'dil, littattafan Yahya ibn Ma'in, Ibn al-Jawzi, al-Jawzaqani, ya jero sunayen malamai da yawa da suka yi littattafai na yabo da fallasa, wanda ake ba wa mutane taken da zai zama ma'aunin karɓa hadisinsu ko rashin karɓa hadisinsu. To idan ka bibiyi waɗanda ake jifa da ƙarya da dajjalanci, to za ka ga in ka tattara su kai musu aji-aji, za ka ga rafidawa sun fi kowa yawa.
Domin su ne suke da tanaƙudi, tufka da warwara. To shi bayan rashin kunya da rashin mutunci na zindiƙai, to kuma sai ya ɗauko sakarci da tufka da warwara irin na Rafidawa. Lokacin da muka je muƙabala wajensa ranar 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2013, na sha maimaita na kuma maimaitawa. Da muka fito na wallafa tarihin muƙabalar da kuma abin da ya gudana. Lokacin Malam Alƙasim ne ya tare shi, ya tunkare shi, amma ina wajen ni nake buɗe littafi nake nuna mishi. Ga Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yana wurin da sauran 'yan uwa. Da ya tashi karatunsa, wallahi a gaban mu abu ya faru, amma sai ga bayanai ya juya zaman gabaki ɗaya, ya canja shi daga surar da yake, kamar yadda ka san 'yan Shi'a Rafida suna juya haƙiƙoƙi na addini suna mai da su wani abu daban. Sai ya gaya wa waɗanda suke gabansa cewa wai rikodin muka yi kuma muka daddatse. To da gaske kake, ai sai ka fito da wanda kai wanda ba a daddatse din ba sai ka saki. Ai haka ake ko? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Damu ne mu yanzu da aka ɗauko maganar Adnan Ar'ur, sai aka yana tsaka da zance sai aka datso abin da yake wa raddi, iya daidai inda yake wa raddin sai aka yada aka ce yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani rubutu da muka yi mai tsayi, in ma mun yi rubutun sai mu hada da full bidiyon sai mu ce ku ji, suna ji shikenan sai la. Da suka zo suka ce Sharif Ibrahim Saleh ai ya fito ya kalubalanci malaman Kano kuma ya ce sharri aka yi wa Audu Jabberi. Ai yan Tijjaniya ba su wata wata ba, sai suka je suka ɗauko magana ta hakika ta Sharif Ibrahim Saleh sai suka saka. Gaba ɗaya ka koma shafin sai gashi ana wallafa cewa su shi Sharif Ibrahim Saleh bai san da wannan ƙasar da ake faɗawa. Da aka ɗauko maganar Dr. Jabir Sani Mai Hula Sakkwato, aka ce shi ma gashi yana cewa malaman Kano ba su yi wa Audu Jabberi adalci ba. Kai tsaye sai Malam Jabir ya fito ya bidiyo sai aka yada. To kai ma in kana cewa yanke maka aka yi aka daddatse, to me zai hana ka fito da wanda yake full ɗin wanda ba a daddatse ba? Ai shikenan ko? In kunta min as-sadiqin. To amma da yake ba gaskiya ce a gaban su ba, ba su da kunya, sai dai su yi iddi'ai, neman makama suke yi, ya za a yi su samu wanda za su jingina da su. Tashin farko da waƙi'ar ta afka masa, dama Malam Shu'aibu ya gaya mana a cikin waƙarsa ya ce shi ma na kanan ya jira Allah. To kuma rana ba ta ƙarya. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka manzon Allah sama ya faɗa ya ce inna Allah la yumli bizalim, Allah yakan yi wa azzalimi talala mai kamar sake, sai Allah ya ƙyale shi hatta idza akhadahu, da zara Allah ya danke shi to bai isa ya kubuce wa damkar Allah ba. Sai manzon Allah sama ya karanta wannan maganar, wannan ayar ta cikin Alkur'ani. To da Allah ya danke shi sai ya rasa wa zai kare shi. Kun ga tashin farko da Allah ya matsi bakinsa sai fito ya ce gwamnatin Kano ba ta yi masa adalci ba, kuma wannan zalunci ne, don haka magana ce ta ƙuri'a a fito a yake cewa da yaransa su fito su yi rijista ta zaɓe, shekara 2 ne su canja gwamnati. To lokacin da aka bijiro masa da hisabinsa ya gane cewa anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ya ji danka. To sai gashi ya zo yana cewa gwamna mai adalci, khadimul Islam. To inda kun yarda da rubutun da kuke da rashin kunyar da kuke a Facebook da social media cewa gwamna mai adalci ne kuma gwamnatin Ganduje khadimul Islam tana hidimtawa musulunci, dole ku yadda da matakin da gwamnatin Ganduje ta ɗauka na dakatar da wannan ja'irin daga abubuwan da yake yi wa musulunci hidima ne. In kuma kun isa ku fito ku rubuta a social media ɗin cewa Wannan abin da gwamna ya yi rashin adalci ne, gwamna ya yi muku rashin adalci, kuma sa'an nan rusa addini gwamna ya, in kun isa ku yi haka. Wataƙila kuna ganin za ku iya wa Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, saboda ƙila kuna ganin ba a gabansa kuke ba. Za ku iya wa Anas ibn Malik, la'alla kuna ganin ba a gabansa kuke ba. To ai ana tsoron su iya inji 'ya'yan mayya. Ku fito ku gaya mana, tunda yanzu ƙoƙari suke su kulla wata alaka da gwamnati a tsammanin su gwamnati ba ta da hankali. Gwamnati fa aka ce maka fa akwai kowa a cikin ta fa. Wala in taƙamaka rashin mutunci, in taƙamaka rashin kunya, in taƙamaka kana cewa ba wanda ya isa, ka je a cikin gwamnati za a iya samun kowa. Ashe rashin kunya ta ƙarya ce kenan. Shi yasa Bahaushe yake cewa sai ba kare biri yake gaɗa, maganin biri karan maguzawa. Yanzu sai gashi wai har rubutun da suke ɗazuma sai gashi suna ta yaban a kwamishinan addini Baba Impossible, cewa wai ya fito yana cewa wai malaman maja sun yi kaza, malaman maja marasa kunya, malaman maja sun yi kaza. Duk da cewa ba dukka karen da ya haushi ne zaka kasa kunne ka saurare shi ba, amma shi mai gidan nasu da ya fito yake cewa a koma a saurari hirar da aka yi da kwamishinan ilimi, ya nassanta cewa an zalunce shi, saboda ya san cewa ba kowane mutum ne yake da dogon lokacin da zai iya sauraron hira awa ɗaya ba. Allah Allah za a yi kawai a zo daidai ina wajen yake, sai ce ai dan baka saurara ba ne. Sai ga gwamna ya fito, shi ko gwamna ya saurara, ya ce ƙarya ne, ƙarya yake so biyu yana ƙaryata shi. Don haka kai kazzabun ne a wajen gwamna. Don haka mu ma mun faɗa ala lisanihi anta kazzabun kazzabun, mun ƙara ma dajjalun saqitun halik. In ka isa kuma ku zo ku rama ƙaryata kun da gwamna ya ku ce gwamna ne yake ƙarya. Har yanzu kun ji sun ce wani abu? Ba wanda ya ƙara cewa wani abu, ko ba haka ba ne? Tun da gwamna, in yi maka ta CP wakili ba, tun da gwamna ya ce ƙarya suke yi, kun ƙara jin sun fito sun ce wani abu? Ba su ƙara cewa komai ba. Sannan abin tausayi, wato Allah ya ji kan Hassan ibn Sabit, lokacin da manzo Allah sama zai shiga Makka, kamar yadda Ibnu Hisham ya kawo a cikin sira, da zai shiga Makka wajen buɗe Makka, ya sa Hassan ibn Sabit a gaba, ya ce uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak, ka yi musu zambo, ka musu habaici, mala'ika Jibril yana tare da kai. Hassan ibn Sabit a waƙar da yake yi sai ya faɗi wata magana, sai na ga babu waɗanda wannan magana ta yi kama da su a wannan zamanin irin waɗannan marasa kunya. Yake cewa tazallu jiyaduna mutamattiratun talattamahunna bil khumurin nisa'u. Yace yana faɗar yadda za su shiga maka, adimna khailana in lam tarawha tuthiru naqa matla'uha kuda'u yubarina al-asinnata mus'idatin ala aktafiha asalun dhima'u fa in.